Wannan shine darasi na 179 karatun Alhujjatu fi bayanin mahajja da muke gabatarwa, littafin al'imam Ismail bin Muhammad At-Taimi rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 374, a ɗaya littafin kuma shafi na 373 insha Allah. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani akan cikakken sanin Alƙur'ani. Zai yiwu a samu cikakken sanin Alƙur'ani? Akan wannan matsalar ne malamin ya yi wannan babi, yake cewa faslun, yani fi ma'anar muhkami wal mutashabihi. Qala ba'd ulama, ya ce wasu wani daga cikin malamai, wato akwai waɗanda ke cewa ayul kitabi qismani, ayoyin Alƙur'ani kashi biyu ne. Wannan babu shakka abu ne da ya kamata mutum ya sani. Idan kana tunanin za ka iya samun cikakken ilimin Alƙur'ani, matakin farko da ya kamata ka sani shine ayoyin Alƙur'anin kashi biyu ne. Su ayoyin da suka zo a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukaki ya kasa su kashi biyu. Wannan shine matakin farko da ya kamata ka sani. Ahaduhuma muhkamun, kashi guda daga cikin ayoyin Alƙur'ani, wato uhkima ma'anahu, an riga an hukunta ma'anarsa, saboda haka an riga an sani. An riga an sani kashi guda na Alƙur'ani, kowa ya san ma'anar shi. Abin da yake nufi da muhkamun shine uhkima ma'anahu, saboda haka yasa ya ce ta'wiluhu tanziluhu, fassaransa saukarsa. Tunda har Allah ya saukar da shi, to ma'anar da ka ji ta shiga kwakwalwarka ita ce Allah yake nufi. Wannan shi ake nufi da al-muhkam. Ta'awiluhu tanziluhu, fassaran wannan sashin shine saukan ayoyin. Saboda haka sai ya fassara yake cewa yufhamul muradu minhu bi zahirihi, ana fahimtar manufar wannan sashi, ana fahimta ta zahirin ma'anar kalmar. Da ka ji kalmar ma ka fahimci manufar da ake nufi da ita. Wannan shi yasa ake kiransa al-muhkam. Wato ayoyin Alkur'ani kashi biyu ne, kashi guda abu ne sananne. Wa qismun, to kashi guda kuma huwa mutashabihun, ya ce to wannan yana da rikitarwa. Saboda haka ayoyin Alkur'ani akwai kashi guda da ya zamanto an riga an san ma'anarsa, kashi guda kuma yana da rikitarwa, shi yasa ya kira shi mutashabihun. La ya'lamu ta'awilahu illa Allah, babu wanda ya san fassaran wannan kashi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qalu, malamai suna cewa ta inda aka gano wannan wato shine aya ta 7 ta suratu Ali Imran. Wannan aya ta 7 ta suratu Ali Imran ita ce ta tabbatar mana ilimin Alqur'ani ya zo kashi biyu ne, al-muhkam wal mutashabih. Allah maɗaukaki ya ce huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi. Kaga Allah ya kasa kashi biyu. Allazi anzala alayka alkitaba, Allah da ya saukar ma da Alqur'ani, minhu, daga cikin Alqur'anin, ayatun muhkamatun, akwai ayoyi waɗanda an riga an kiyaye ma'anarsu. Sai Allah ya ce hunna Ummul kitab, wannan su ne mafi yawan Alqur'ani. Mafi yawan Alqur'ani in ka buɗe zaka ka san me ake nufi. Sai Allah ya ce to amma ba duka ba ne, wa ukharu mutashabihatu, sannan sauran yana da rikitarwa. Kaga Allah da kansa ya kasa ilimin Alqur'ani kashi biyu, kashi guda an riga an sani, amma kashi guda na ilimin Alqur'ani yana da rikitarwa. To daga nan shine Allah yake cewa fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, waɗanda akwai karkata a zukatansu, akwai ƙaiƙayi, Akwai tsatsa. Fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su riƙa bin sashin Alqur'ani da ya zamanto akwai rikitarwa ta wajen fahimtar ma'anarsa. Kuma abinda suke yi ɗin nan ibtiga alfitina, suna neman fitina ne, wabtiga a ta'wilihi, domin fitinar ita ce neman sanin ma'anar wannan. To sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, alhali babu wanda ya san ma'anarsa face Allah. Warasikhuna fil ilmi, to nan ne inda matsala take. Wannan gaba nan ne inda aka samu sabanin fahimta a tsakanin malaman sunna tun daga zamanin farko, Allah madaukake musu rahama. Saboda shi abin da Allah ya faɗa a wannan aya, kana gani da aka ɗauko magana aka zo nan, to shin wannan kalma da Allah Maɗaukaki ya ce warasikhuna fil ilmi, wawun da ya zo a nan, wawun ɗin nan alwawu lil isti'nafi, shine abin da malami yake faɗa. Wawun ɗin nan wawun ne na sake fara wata magana ko kuwa na haɗa maganar gaba da baya? Saboda wawun takan zo wanda take haɗa maganar baya da ta gaba, wanda shi ake ce ma wawul hali. To sannan kuma akwai wawul istisna'i wanda ita ba ta da alaka da maganar baya, yanzu tana fara wani sabon magana ne, shine ake kira wawun lil isti'nafi, wato na farkon wata magana. To a nan ne inda sabanin fahimta ya zo, a nan ne inda aka samu sabanin fahimta, kuma shine wanda malamin da yake so ya tabbatar mana mu gane fahimta mafi inganci game da cewar ana iya sanin ilimin Alkur'ani gaba ɗayansa ko ba zai yiwu ba. Menene fahimtar salafus salihi? To abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar a nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa ayoyin Alkur'ani akwai waɗanda ake kira ukharu mutashabihatun. Idan aka ce almutashabihu, shine sashen da yake da rikitarwa. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun, kashi guda kenan. To akwai hadisin da aka samu daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda jikan kaninta shine Muhammad bin Abi Bakarin, ɗan kaninta Muhammad bin Abi Bakar, domin tana da ƙani ana kiransa Muhammad bin Abi Bakar as-Siddiq, Allah ya kara musu yarda. To shi wannan ɗan yana ƙanin nata yana da yaro da ake kiransa Alƙasim. Shi Alƙasim ɗin nan yana daga cikin malamai da suka shahara a duniya ta wajen ilimi, kuma a wajen Aisha ya karatu, Allah ya kara mata yarda. Ya karbo hadisin Aisha. Aisha take ba da labari, tala Rasulullah, Aisha ta ce annabi da kansa ya karanta wannan aya ta 7 ta suratu Ali Imran. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya karanta wannan aya. Idan aka ce ga fassarar da manzon Allah ya, kaga kenan magana ta kare, babu sauran rigima. Aisha ta ce da annabi ya karanta wannan aya, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun, qalat, ta ce qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce iza ra'aytumul ladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, idan kun ga mutanen da suke ƙoƙarin bin sashin Alƙur'ani da yake da rikitarwa, wannan sashin suke ta ƙoƙari su bi sai sun san ma'anar shi. To sai annabi ya ce fa ulaika alladhina samma Allah, to waɗannan su ne mutanen da Allah ya faɗa a wannan aya ta 7 ta suratu Ali Imran, ibtiga alfitna wa ibtiga ta'wilihi, masu ƙoƙarin neman fitina. To sai manzon Allah ya ce fahdharuhum, ku yi hattara game da waɗannan. To kaga annabi da kansa yayi mana gargaɗi, annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi mana gargaɗi. Idan dai kaga mutum yana ta ƙoƙarin neman sanin gefen Alƙur'ani wanda yake da rikitarwa, yana ƙoƙarin ya san ilimin da ke wannan gefen, to manzon Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya yi mana gargaɗi mu yi hattara gare su. To hadisin Aisha ɗin yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim, muttafaqun alai. Yana kitabu tafsir a Sahih Bukhari, inda al-Imam Bukhari ke fassara wannan aya ta 7, minhu ayatun muhkamatun, hadisi na 4547. Yana Sahihu Muslim, babu nahyi an ittiba'i mutashabihil Qur'an, shine hadisi na 2665. Kaga hadisin Aisha muttafaqun alai.
Idan aka ce an samu hadisi daga manzon Allah, to kaga magana ta ƙare. To saboda haka yasa akwai bayanai da ya kamata mu sani kafin ma mu karanta bayanin shi malamin nan. Abu na farko, me ake nufi da kalma ta almuhkam da almutashabih? Don ya kamata ka sani, kamar yadda ayan nan ta kawo bayani a kai, Allah Maɗaukaki ya kasa ayoyin Alƙur'ani kashi biyu a wannan aya, kashi guda almuhkam, kashi guda almutashabih. To zaka ga bayanin da malaman sunna suka yi, kamar misali bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 9 shafi na 84, inda yake fassara hadisin Aisha ɗin nan. Ya ce abin da ake ce ma almuhkam huwa ma lam yakun mutashabihan. Allah ya kasa Alqur'ani kashi biyu, kashi guda almuhkam, kashi guda almutashabih. To inda ake nufi da almuhkam shine duk wani sashin Alqur'ani da babu rikitarwa ta wajen fahimtansa, almuhkam ne. Me dalili? Li'annahu uhkima bayanuhu bi nafsihi, kamar yadda shi ma mai littafin na ya gaya mana, ta'awiluhu tanziluhu. Tunda har Allah ya saukar, zahirin ma'anar kalma shine Allah yake nufi. To duk wani sashin Alkur'ani da ka ji ka fahimta kai tsaye, to wannan sashi almuhkam ne, la yaftaqiru ila ghairihi, saboda baya buƙatar ma sai ai maka wani dogon bayani kafin zaka gane. To haka nan Ibnu Manzur a Lisanul Arab a mujallar na 2 shafi na 952 ya ce al-muhkam, kashi guda na Alkur'ani da ake kira al-muhkam, alladhi la ikhtilafa fihi, shine wanda samsam babu wani saɓani game da shi, babu sabanin fahimta, wala tiraba. Amma idan aka ce al-mutashabih, al-mushtabihatu fa min al-umuri, su ne al-mushkilatu. Sashin da kaji an ce akwai rikitarwa, yana nuna akwai mushkila. Idan ya zama akwai mushkila ta wajen fahimtar wannan, to wannan sashin shi ake kira al-mutashabi. Kuma yake cewa don haka in ka dubi Alkur'ani, akwai sashin da ana karantawa baka buƙatar ma wani dogon bayani ka gane. To wannan sashi shi ake nufi da almuhkam. Amma duk inda za a taɓo Alkur'ani kana buƙatar bayani, to babu shakka wannan yana iya shiga gefe na almutashabihat, duk da cewar akwai bayanai mai yawa da malamai suka yi. Amma dai ma'anar almuhkam da almutashabi. Al-Imam Zarkashi a littafin Al-Burhan fi Ulumil Qur'an, yana mujallar na 2 shafi na 69, ya ce wa alman mutashabihu, abin da ake nufi da sashi mai rikitarwa a cikin Alkur'ani, fa asluhu an yashtabiha al-lafz fi zahiri ma'a ikhtilaf al-ma'ani. Zaka ga lafazi ya rikitar maka saboda ana samun wato bambancin ma'ana ga wannan kalmar da ka iya karantawa. Ya ce kama ƙala ta'ala, kamar misali yanda Allah yake faɗa a Suratul Baqara, inda Allah yake magana game da aljanna. Allah ka samu komar mu kenan. Aya ta 25, Allah yana magana game da aljanna. Wa bashirul ladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabihan. Wa utu bihi mutashabihan. Yan aljanna duk abin da aka ba su a gidan aljanna sai kaga suna ganin ai irin na duniya ne. Saboda idan ka shiga aljanna, abin da duk ka sani a nan akwai a can. Sannan abin da yake aljanna kuma babu shi a duniya. Amma duk na duniya, ni'imar duniya kaf Allah ya sa ta aljanna. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu. Idan an kawo ayaba sai ka ce ai akwai ta a duniya, abarba akwai ta a duniya, mangoro akwai shi a duniya. To amma kamanni ne kawai. Saboda ka sai kawo wa utubihi mutashabihan, an ba su akwai kamanni amma ai ba ɗaya ba ne. Shine ce abin da Allah yake nufi muttafaqil manazir mukhtalifi tu'umi, ga shi kamannin ɗaya amma ɗanɗanon ba ɗaya ba, ɗanɗanon ba ɗaya ba ne.
Saboda haka yasa kalma ta almutashabih tana nufin mislul mushkili, wato abu ne wanda ke da kamanni amma akwai rikitarwa. Gashi dai yana da kamanni amma kuma ba hakan ba ne. To saboda haka zaka samu a cikin Alkur'ani akwai abubuwan da Allah ya faɗa zahiri gashi ka fahimta, amma kuma akwai rikitarwa ta wajen ma'anarsa, li'annahu ashkala, ya'ani da halafi shakli gairihi wa shakalahu, abinda ya zama ya shiga siffar wani abu ya iya rikitarwa, wanda shi ake ce ma almutashabihu. To haka nan Ibn al-Asir a littafin Nihayat fi Garib al-Hadis, yana mujallar nabi shafin 442, ya ce al-mutashabihu ma lam yutalaqqa ma'anahu min lafzihi. Duk wata kalman Alqur'ani wanda lafazin bai ba da ma'anan ba, duk wata kalma ta Alqur'ani wacce lafazinta bai ba da ma'ana ba, to wannan kalma almutashabihu ce. Sai ce fal mutatabbi'u lahu mubtagin lil fitna. Duk mai bin ire-iren waɗannan kalmomi na Alkur'ani to yana neman fitina, wanda Allah da kansa ya faɗa. Sai ya ce wa huwa alqur'anu ala darbaini. Abinda Allah ya tabbatar mana shine shi Alqur'ani Allah ya sa shi kashi biyu ne. Ahaduhuma idza rudda ila almuhkami urifa ma'anahu, sashi guda ana gane ma'anarsa. Wal akharu ma la sabila ila ma'rifati haqiqatihi. Kashi guda na Alqur'ani babu hanyar da zaka iya sanin haƙiƙani, ko da ka ji ma'anar amma ba za ka tabbatar da haƙiƙanin ba. Sai ya ce to fal mutatabbi'u lahu, duk mai bin irin wannan sashin babu shakka yana neman ma kansa fitina, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, li'annahu la yakadu yantahi ila shay'in taskunu nafsuhu ilai. Saboda idan ma ka ce sai ka san sirrin wannan gefen, to ba za ka taɓa isa ga ilimin da ranka zai samu nutsuwa da shi ba. To malamai da yawa, kamar misali al-Imam al-Khattabi, shi ma akwai littafin sa Garibul Hadis, da yana daga cikin littafan farko da aka rubuta akan Garibul Hadis, yana juz'i na farko shafin 419, ya ce al-muhkamu fi lugha alladhi la ikhtilafa fihi. Da Larabci idan aka ce al-muhkam ana nufin kalmar da babu saɓani game da ma'anarta, wa ma la yahtamilu al-wujuh wa urifa bi nafsihi, kalmar da za a nuna maka da an nuna maka ka san ma'anarta, wannan ita ce ake kira al-muhkam. Amma al-mutashabi ita ce kalmar da bai yiwuwa ka gane ma'anarta haƙiƙani. To saboda haka yasa Alqur'ani ilimin sa kashi biyu ne. Wannan wajibi ne mu san da shi, wajibi ne mu sani shi Alqur'ani Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi da ilimi kashi biyu, abin da Allah ya faɗa da kansa kenan a wannan aya ta 7 ta Suratu Ali Imran. To sai abu na biyu wanda ya kamata mu sani kafin mu ci gaba, fahimtar salaf game da cewa mutum yana iya samun cikakken ilimin Alƙur'ani. Menene fahimtar salaf? To kamar yadda malamin nan ya ɗauko bayani, mai littafin nan yana so ya nuna maka cewa su kansu salaf sun kasu kashi biyu game da wannan mushkila, cewa shin mutum yana iya sanin ilimin Alƙur'ani gaba ɗaya ko ba zai iya sani ba, saboda wannan aya. Kamar misali al-Imam al-Qurtubi, in ka dubi tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, a muqaddima inda yake gabatar da ainihin littafin, wanda yana shafi na huɗu, yana shafi na 10, ya ce fahimtar sahabban Annabi Muhammad, kar misali Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa. In ka dawo ga tabi'ai, abin da malaman farko, akwai su al-Imam Sha'bi, kamar Amir bin Sharahil, akwai Sufyan bin Sa'id al-Thawri wa ghayruhum. Al-muhkamatu min ayil Qur'an ma urifa ta'wiluhu wa fuhima ma'anahu wa tafsiruhu. Kamar yadda bayani ya gabata, idan aka ce al-muhkam shine sashin da an riga an san ma'anar shi. Idan aka ce al-mutashabihu masta'athara Allah bi ilmihi duna khalqihi. Saboda haka al-mutashabihu shine gefen Alqur'ani wanda babu wanda ya san ma'anarsa in banda Allah. Babu wanda Ya san ma'anarsa sai Allah. Walam yakul li ahadin minhum sabilun ila ilmihi. Saboda haka babu wata halitta da za ta iya sanin ilimin wannan sashin. To wannan ita ce fahimtar da yawa daga cikin salaf. Ƙala ba'dhum, saboda haka sai wasu malamai ma suke cewa ai in ka dubi Alkur'ani zaka ga akwai wuraren da ba shakka din babu wanda ya sani sai Allah. Kamar misali al-huruful muqatta'a fi awail suwar, alif lam mim, alif lam ra da hamim, yasin, qaf, nun. Waɗannan harufa da suke zuwa a farkon surori babu wanda ya san ma'anarsu sai Allah. Hakanan wa waqtu khurujud Dajjal, ya tabbata cewar ad-dajjal zai bayyana, Allah ka mana tsari game da shi. Yaushe zai zo babu wanda zai baka amsa. Me cikakken magana game da ad-dajjal babu wanda ya sani sai Allah. So a shi kaga kenan shi ma yana cikin al-mutashabihu. Wa ya'juj wa ma'juj, haka nan Alqur'ani ya zo da bayani ya'juj wa ma'juj, babu wanda zai zauna ya daddale ma bayani filla filla akan wannan halittar, babu wanda zai yi, saboda bayanin da Allah ya cikin Alqur'ani illa kawai sunayensu ne, bayanin da aka kawo a kansu ba shi da yawa. Haka nan ta gefen hadisin manzon Allah. So kaga kenan yana cikin almutashabihat. Sannan wa waqtu qiyamis sa'a, Alqur'ani ya gaya mana duniya za ta tashi. Yaushe duniya za ta tashi, wa zai baka amsa? Babu wanda ya sani sai Allah. To duk wannan suna cikin almutashabihat. Kuma wannan ita ce fahimtar mafi yawan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka sai al-Imam al-Qurtubi ya ce ikhtalafa ahlu ta'wil fi al-huruf allati fi awail suwar. In ka ɗauki al-huruf al-muqatta'a, waɗannan harufa da suke farkon surori, alif lam mim. Faqala Sha'abi, ya ƙirga waɗancan malamai da ya ambata, kamar al-Imam Sha'abi, kamar Sufyan Thauri wa jama'atun min al-muhaddisin, malaman hadisi da yawa, abin da suke cewa sirrullahi fil Qur'ani, inda duka iso ka samu alif lam mim, wannan sirrin Allah ne a cikin Alqur'ani, sirrin Allah a cikin Alqur'ani. Walillahi fi kulli kitabin min kutubi sirrun. Kuma kar ka ɗauka Alqur'ani ne kadai, duk littafin da Allah ya saukar a duniya sai ya saka sirri a cikin shi, duk wani littafi. Saboda haka shi ma Alkur'ani da Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad sai ya saka sirri a ciki. Da za ka karanta sai kawai ka iso ga alif lam mim, shi manzo da ya zo da Alkur'ani har ya bar duniya bai fassara ba. To kana tsammanin ta ina mutum zai samu fassara? Babu wanda ya isa ya fassara maka wannan gurin. Saboda haka sai al-Imam al-Qurtubi ya ce minal mutashabihi alladhi infarada Allahu bi ilmi. Wannan ya nuna cewar alif lam mim da ha mim da waɗannan harufa da suke zuwa a farkon surori suna daga ilimin da Allah kaɗai ya kaɗaita da su. Wala nuhibbu an natakallama fiha. Al-Imam al-Qurtubi ya ce ba ma son mu yi ƙorafi a kansu, walakin nu'minu biha, sai dai kuma dole mu gaskanta. In ka zo karatun Alqur'ani ba za ka tsallaka ba, dole sai ka karanta alif lam mim zalikal kitab, baka isa ka tsallaka ba, kuma baka isa ka san ma'anar shi ba. Wa tumaddu kama ja'at, sannan kuma dole zaka karanta da madda a yanda ya zo, yanda aka samu ana karanta haka zaka karanta, wurin da ake ja a ja, wurin da ba a ja a bashi haka. Sai ce to wannan kar ka ɗauka tabi'ai ne. Warwiya hadha qawlu, wannan ita ce fahimtar Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, Ali bin Abi Talib, khulafa'ur rashidun, wannan ita ce fahimtar su. Ar-Rabi'u bin Khuthaym yake cewa inna Allah ta'ala anzala hadha al-Qur'an, Allah da ya saukar da Al-Qur'ani fasta athara minhu bi ilmi ma sha'a, sai ya zamanto Alƙur'anin ba wai Allah ya sanar da shi ga duniya gaba ɗaya ba ne. Sai Allah ya ce to na ba ku ilimin wani sashi, amma wani sashi ne kaɗai na sani, wani sashi Allah kaɗai ya sani. Wa atla'akum ala ma sha'a, fa amma masta'athara bihi li nafsihi, Sashin alqur'ani da Allah ya bar ilimin sa kansa, falastum bina ilihi fala tas'alu an, ba za ku taɓa samun wannan ilimin ba, saboda haka ku daina ma bincike a kai. Wa amma allazi atla'akum alai, sashin alqur'ani da Allah ya tsinkayar da ku wanda ya nufin za ku iya sani, fa huwa allazi tas'aluna anhu, shine za ku yi tambaya, ku yi bincike, wa tukhbaruna bihi, a baku labari har ma ku samu ilimi a kai. Shine sai Rabi'u min Husayn yake cewa wa ma bi kullil qur'ani ta'lamuna, ba za ku taɓa samun ilimin alqur'ani gaba ɗayan shi ba. Sai ce wala bi kulli ta'lamuna ta'maluna, kuma ba ma duk abin da kuka sani ne za ku iya aiki da shi ba. To kaga wannan magana na manyan malamai na farko, Ar-Rabi'u bin Husayn, Allah ya mishi rahama, sai ce fa haza yuwaddihu anna hurufan min al-Qur'an sutirat ma'aniha an jami'il alami. Lokacin da al-Imam al-Qurtubi ya kawo bayanin wannan babban malami salafi Ar-Rabi'u bin Husayn, sai al-Imam al-Qurtubi ya ce to kaga kenan wannan ya bayyana mana cewar waɗannan harufa da suke zuwa a farkon surori sutirat ma'aniha an jami'il alami, an ɓoye ma'anarsu ga dukkan duniya, saboda haka babu ɗan adam da ya iya sanin ma'anar shi. Me dalili? To me yasa aka saukar? Tun daga Alƙur'ani Allah ya saukar mana, kuma sai ya zama a cikin Alƙur'ani akwai abin da ba mu san ma'anar shi ba. Me dalili? Sai ya ce ikhtibaran min Allah azza wa jalla wa imtihana, jarabawa ce ga 'yan adam. Za a maka jarabawa, shin za ka yadda Alƙur'ani daga Allah ne ko ba za ka yadda ba? Sai aka sa alif lam mim, ba wanda zai gaya maka fasara. Ka yadda daga Allah ne? Faman amana biha, wanda ya yadda daga Allah ne, usiba, sai a bashi lada, wa sa'ida, kuma ya tsira. Allah ka samu dace. Wa man kafara, wanda ya kafurce, wa shakka, koko ya mayi kokonto, asima, to ya samu zunubi, wa ba'u da kuma ya nisanci aljanna. Allah ka tsare mu. Shine sai al-Imam al-Qurtubi ya ce hazal qawlu, to wannan ita ce magana fil mutashabi wa hukmihi, abin da ya shafi ilimin Alqur'ani, cewar dan adam zai iya samun cikakke abu ne wanda ba zai yiwu ba, saboda Alqur'ani akwai al-muhkam, akwai kuma al-mutashabih. Sai ya ce wannan fahimtar huwa sahihu, ita ce fahimta mafi inganci insha Allah ta'ala. So kaga kenan ya gaya mana fahimtar salaf da tafi dacewa, amma kar ka manta akwai saɓani, babu shakka, wanda shine mai littafin na yake so ya karanta da mu. To sai abu na uku kafin mu ci gaba, almutashabihu ɗin nan ya zo da bayanin almuhkam, tunda an ce sashin Alqur'ani, sassan Alqur'ani guda biyu ne. Akwai sashi da ake kira almuhkam, shine wanda an san ma'anar shi, sannan akwai almutashabihu wanda shine yake da rikitarwa. To idan aka ce almuhkam, tunda an san ma'anar shi, me misalin sa? Malamai sun ba da misalai da yawa, saboda haka duk littafan tafsiri ma idan ka duba za ka gani, tunda an ce almuhkam sashin da an san ma'anar shi, kuma Allah ya ce hunna ummul kitab, mafi yawan Alqur'ani an san ma'anar shi. To shine sai ya kawo bayani ya ce fa inna hunna lawati qad uhkimna bil bayani wat tafsili. Duk wani sashin da kaga an fayyace maganar, an yi bayani dalla dalla, in dai Alqur'ani ne, to wannan gefen yana sashin almuhkam. Wa asbatat hujajuhunna wa adillatuhunna ala ma ju'ilna, saboda ta wannan ne aka samu ilimi wanda Alkur'ani ya zo da shi, kuma ta wannan gefe muke samun hukunce-hukunce, wanda ya kawo misali shi kansa wannan malamin. Kamar misali wanda za mu karanta a gaba, abin da ya zamanto halal ne, abin da ya zamanto haram, ai kaga a sane ke, kowa ya sani. Duk abin da Allah ya ce halal ne, to kaga ya tabbata a bayyane. Abin da Allah ya ce haram ne, an riga an gane. Wannan gefen almuhkam kenan. Ko a ce an yi ma alkawarin akwai aljanna, wannan an gane. An yi alkawarin wuta, an gane. Ko a ce idan ka yi kaza akwai lada, ko a ce idan ka yi kaza akwai uquba, kaga an gane. Duk wannan sashin almuhkam ne, wanda shine bayanin sa yake tafiya. To sai Al-Imamu Tabari, wanda shi kuma a tafsirinsa Jami'ul Bayan yana fassara wannan aya ta 7 ta suratu Ali Imran, sai ya ce ha'ula'il ayatul muhkamatu, waɗannan ayoyi na Alƙur'ani kashi guda waɗanda an san ma'anarsu, bi annahunna Ummul kitab, su ne mafi yawan Alƙur'ani. Idan aka ce hunna Ummul kitab, ana nufin aslul kitab alladhi fihi imaduddin. Asali dalilin da yasa Allah ya aiko Alƙur'ani saboda mutane su fahimce shi, su yi ibada, su yi riko da addininsu. Shi yasa aka ce Ummul kitab, asali shine dalilin da yasa Allah ya kawo Alƙur'ani. Saboda haka zaka samu akwai bayanin farillai, akwai iyakoki, hududullah, sa'iru ma bil khalqi ilaihi alhaja min amri dinihim, abin da duk yan adam suke buƙata na sanin addini, zaka ga Allah ya yi bayanin sa filla filla a cikin Alƙur'ani. To wannan gefe shi ake kiransa al-muhkam. To idan muka dawo gefen al-mutashabihu fa, misali gefen da aka ce Qur'ani, tunda mun ce Alqur'ani kashi biyu ne iliminsa, akwai ilimin da yake sananne, akwai ilimin da yake da rikitarwa. Kamar misali wanne? To shine wani malami wanda da ake kiransa Manna Khalilu Qattan, wanda ya rubuta Mabahisul Qur'an, Mabahisu fi Ulumil Qur'an, yana mujallal na farko shafin 208, yake cewa yumassiluna lil muhkam fil Qur'an, kamar yadda ake ba da misalin sashin Alqur'ani da an riga an san ma'anar shi, haka nan kuma ake ba da misali kaifiya abin da ya shafi almutashabihat, gefen da yake da rikitarwa. Almutashabihu, gefen Alqur'ani wanda ba a san ma'anar shi ba, sai ba da misalai, ya ce kamar inda Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya tabbata a saman al'arshi. Babu wanda zai maka bayani sai Allah, babu wanda zai maka bayanin tabbatar Allah sai Allah. To kaga wannan almutashabihu ne. Gashi dai kalmar al-istiwa'u ma'arufa, kalmar tabbata an santa, amma kuma ba yadda za a yi ka kamanta ta. To ba ita kaɗai ba, kaifiyatu asma'illahi wa sifatihi, duk abin da aka ce sunan Allah ne, siffofin Allah ne, to ka kamanta abu ne wanda ba zai yi ba, saboda babu wanda ya san Allah sai shi Allah, sai kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar misali inda Allah madaukake ce yake cewa yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana saman hannuwansu. Kaga ya tabbatar Allah yana da hannu, yaya hannun yake ba mai maka bayani. Kaga wannan ma yana cikin almutashabihat. Saboda haka duk siffofin Allah gaba ɗaya suna cikin almutashabihat. To amma wannan bayani da muka gabatar baya nuna cewa akwai sabanin fahimta. To malamin nan yana so ya tabbatar mana musabbabin sabanin fahimta da aka samu game da wannan tambaya, shin ana iya samun cikakken ilimin Alkur'ani ko ba za a iya ba? Domin samu amsa na farko, fahimtar mafi yawan malaman sunna wanda ya hada da sahabban Annabi Muhammad, Alkur'ani kashi biyu ne, akwai inda iliminsa an sani, akwai inda iliminsa babu wanda ya sani sai Allah. Wannan fahimta ita ce mafi inganci, amma wannan bai hana a samu waɗanda ke ganin shi Alƙur'ani ana iya samun cikakken ilimi game da shi. To inda saɓanin ya zo shine inda muke karatu yanzu, inda Allah ya ce warrasikhuna fil ilmi, wannan harafi na wawun nan ne inda aka samu saɓanin fahimta game da amsar cewa ana iya sanin ilimin Alƙur'ani gaba ɗaya ko a'a. Saboda in ka dubi wannan wawun ɗin a bayanin da muka gabatar, yana nuna cewa wawun ɗin nan lil isti'nafi ne. Wawun ɗin nan an kawo ta ne saboda fara wata magana ba ƙarasa ta baya ba, saboda wawun yana ɗaukan ma'anar ƙarasa maganar baya ko kuma fara magana ta gaba. An gama da maganar baya, yanzu za a fara wata magana ne. To wasu malamai suna ganin wannan wawun ɗin lil isti'nafi ne. To wannan ita ce fahimtar mafi yawan salaf. Saboda haka in ka ɗauko ayan, Allah maɗaukaki ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiluhu. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san ma'anarsa sai Allah. To idan ka ɗauki wawun ɗin nan ci gaban magana ne, warasikhuna fil ilmi, kaga ya gwada babu wanda ya san ma'anarsa sai Allah da masu zurfin ilimi. So kaga Allah da masu zurfin ilimi sun san ma'anan. Saboda haka wannan wawun ɗin idan ka ɗauke shi a matsayin wawul hali, kaga kenan ka haɗa da na baya. Saboda haka sai ya baka ma'anar wancan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah ba shi kadai ba ne. Domin idan aka ce illallah warasikhuna, kaga ba Allah kadai ba ne, da Allah da masu zurfin ilimi sun san ma'anar almutashabihu, saboda waƙafi kurum, saboda wannan harafin wawun. Dalilin haka malamin nan ya wannan babi, saboda mutum ya gane haɗarin da yake tattare da wato wasu yanda alƙur'ani ya zo, fahimtar yanda alƙur'ani Allah madaukake ya tsara shi. Sai ya ce alwawu lil isti'nafi, a nan ka ɗauke shi wawun ɗin nan na farkon wata magana ne, ba ƙarasa maganar baya ba. To idan muka ɗauka, kaga maganar za ta yi ma'ana. Wa ma ya alamu ta'awilahu illallah, babu wanda ya san ma'anarsa sai Allah. An gama maganar kwata-kwata, yanzu bari a fara wata. Warasikhuna fil ilmi yaquluna. So kaga farkon wata magana ce, ba a hada da maganar baya ba. Wato abin da ake cewa masu zurfin ilimi ga abin da suke cewa. So kaga ashe wannan warasikhuna fil ilmi wawun ɗin nan bai hada maganar baya ba, ya faro wata magana dai daga nan. Ana so a gaya mana waɗanda suka tsira daga cikin musulmai su ne waɗanda ya na suke cewa amanna bihi kullum min indi rabbina, mun yi imani da alkur'ani duka sassa biyu ɗin, da inda muka gane da inda ba mu gane ba. Waɗanda ke faɗin wannan su ne Allah ya kira su arrasikhuna fil ilmi. Allah ya tabbatar da mu a cikin su. To wannan shine abin da yake so ya tabbatar. Sai ya ce wa kazalika akhbarur rasul, haka nan labaran manzon Allah jariyatun hadhal majra, duk suna gudane a wannan magudanar. Yace wa munazzala hadha tanzil, ana saukar da wannan magana ne a irin wannan saukarwa, wanda kamar yadda muka kawo hadisin Aisha, Allah madaukake kara mata yarda. Shine sai ce qalal ambari, yana so ya ba mu hujja da wasu fitattun masana larabci wanda duniya ba ta yi kamar su ba, saboda dai ya tsayar da mu game da kuskure ta wajen fahimtar alkur'ani. Tunda muna magana ne akan harshen larabci, ga alkur'ani ya zo da aya ta 7 ta suratu Ali Imran. Shin ya za mu fassara wannan? Sai ya ɗauko maganar al-imam al-ambari. Al-imam al-ambari shine Abdurrahman bin Muhammad al-Ambari, ya rasu a hijira ta 577, shekararsa 869 rabuwansa da duniya. Su ne masala larabci na farko. To sai kawo maganarsa. Kuma kafin nan, inda za ka dubi littafin Mabahithu fi Ulumil Qur'an, wanda yana juzu na farko shafin 208, ya ce wa qal ikhtilaf fi imkani ma'rifati al-mutashabih wa man sha'u hadha al-ikhtilaf ikhtilafuhu fil waqf. Asali inda dama rigimar take, inda mushkila ta samu, wanda shine ya kamata mu lura da wannan aya, dalilin da yasa aka samu sabanin fahimta. Dalilin da yasa aka samu sabanin fahimta shine ina ya kamata a tsaye da karatu, alwaqafu, ina ne ya kamata a samu waƙafi, inda Allah maɗaukaki ya ce warasikhuna fil ilmi hal huwa mubtada'un khabaruhu yaquluna, wal wawu kenan, kaga wawun da ya zo a gurin zai zama lil isti'nafi. Idan ya tabbata haka, to kaga kenan ya nuna alwaqfu ala qawlihi wa ma ya'lamu ta'wiluhu illa Allah. Dole sai a samu waƙafi a gurin. In an samu waƙafi a gurin, wawun ɗin da zai zo gaba sai ya zama to lil isti'nafi.
Saboda haka ba za a ɗauke shi a matsayin ci gaba ba, ba za a ɗauke shi. Sai ce to fahimta ta biyu kuma akwai waɗanda suke ganin ma'atufun, wannan wawun ɗin kamar na adafi ne. Idan an ɗauke shi a matsayin adafi, idan aka ɗauke shi a matsayin adafi, an haɗa maganar da ta baya kenan. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, kaga kenan ya zama wawul hali, yaquluna halu wal waqf. To kuma waqafi a gurin zai koma warasikhuna fil ilmi, a maimakon waqafi yana baya. Kamar misali, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ka sa waqafi, to maganar gaba za ta zama farko. Idan ko ka ɗauki wawun ɗin nan ba lil isti'nafi ba ne, wawul hali ne, to wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, sai a sa waƙafi. Kaga kenan da Allah da arrasikhuna fil ilmi sun san ma'anar shi. To wannan shi ya samar da sabanin fahimta. Fa zahaba ila al-awwal, suwaye suke da fahimtar cewa wawun ɗin nan lil isti'nafi ne, waƙafi yana baya, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, a nan waƙafi yake, dole ka tsaya. Suwa yake da wannan fahimta? Da farko akwai Ubayyu bin Ka'abin, sahabin manzon Allah, akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Abdullahi bin Abbas, kamar yadda muka ƙirga wasu sahabbai a baya, wa gairuhum min sahaba. In ka dawo cikin tabi'ai wa man ba'dahum da atba'u tabi'ina, sun tabbatar da wannan ita ce fassara mafi inganci, kuma wannan ita ce fahimtar sahabbai manya kamar Sayyidina Abubakar, kamar Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ashe kenan mafi yawan sahabban manzon Allah da salaf suna ganin cewar babu yadda za a yi ɗan adam ya samu cikakken sanin Alƙur'ani. Za dai ka san wani sashi, amma wani sashi sai Allah kurum. Wannan abin da Alƙur'ani ya karantar da mu kenan, kuma yanda karatun ma ya kamata ya zama kenan. Don haka inda kana karanta Alƙur'ani, in ka zo gurin dole ka yi waƙafi, ba ganin dama ba ne. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, dole ka tsaya, kar ka hada da warasikhuna fil ilmi. In ka hada da shi, musamman idan ka tsaya warasikhuna fil ilmi, kaga ma'anar ta canza, ya nuna cewar da Allah da masu zurfin ilimi sun san almutashabihu na Alqur'ani. To akwai hadisin Abdullahi bin Abbas ma wanda al-Imam al-Hakim ya ruwaito. Al-Imam al-Hakim ya ruwaito Abdullahi bin Abbas annahu yaqra'u, shi Abdullahi bin Abbas ma dan yana daga cikin hujjar da malaman suna suke tabbatarwa. Shi Abdullahi bin Abbas in ya zo karanta wannan aya sai ya ce, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah wa yaqulu ar-rasikhuna fil ilmi amanna bihi. Ai kaga karatun ma bai dace da Alqur'anin ka ba. To amma shi Abdullahi bin Abbas haka yake faɗa don kar ma a samu kuskure a tilawa, saboda kar ka yadda ma ka haɗa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah da kuma warasikhuna fil ilmi. Saboda haka sai ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, maimakon ya ce warasikhuna sai ya ce wa yaqulu rasikhuna. Kaga ina aka ce wa yaqulu rasikhun, kaga an kawar da shakka. Ba yadda za a idan aka ce wa yaqulu rasikhuna wani ya tunanin ar-rasikhuna da wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah magana ce haɗaɗɗiya, tunda an ɗauko wa yaqulu kaga ya nuna magana ta canza. Saboda haka a kiran Abdullahi bin Abbas yana zuwa da wannan, yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Sannan shi kuma Abdullahi bin Mas'ud fa sahabi ne. To shi kuma Abdullahi bin Mas'ud idan ya zo karanta ayan nan sai ya ce wa inna ta'awilahu illa indallahi. Kaga wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah a qira'an Abdullahi bin Mas'ud, wa inna ta'wilahu illa indallahi, kaga kenan ya raba maganar gaba ɗaya. Saboda haka sai ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, duk saboda kada a hada maganar baya da maganar gaba, saboda tauhidi ya shigo. Tunda aka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san fassaran wannan gefe sai Allah. To kaga kenan ya kamata wannan wuri a kiyaye karatunsa.
Saboda haka tilawar Abdullahi bin Abbas sai zama ya kawo kira'a ta inda yake bambanta waɗannan maganganu kashi biyu. Wa ma dallat wa bima dallat alaihi al-ayatu min zammi muttabi'un mutashabihi. Sannan malaman suna cewa yanzu kaga akwai dalilai da yawa waɗanda suke nuna maka cewar fahimtar nan ta sahabbai ita ce fahimta mafi inganci game da Alkur'ani. Na ɗaya, saboda me? An samu manyan sahabban manzon Allah, wannan ita ce fahimtar su. Na biyu, idan ka dawo ga ƙira'o'i kansu, sai zama an samu ƙira'a ta Abdullahi bin Abbas da take nuna haka, an samu ƙira'a ta Abdullahi bin Mas'ud da take nuna haka. Sannan na uku, idan sa hadisi ingantacce wanda yana al-Musnad, yana Sahih Bukhari, na Sahih Muslim, manzon Allah ya ce: idza ra'aytumul ladina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladhina samma Allah fahzaruhum. Kaga annabi ya tabbatar, ashe kenan wanda yake ƙoƙarin sai ya san almutashabihu, wanda yake ƙoƙarin ya sani, ya saba ma tafarkin Allah da na manzon Allah. Saboda haka manzon Allah ya gargaɗi a kansa, wanda shine ke ƙoƙarin neman fitina. Kaga wannan hadisi na Aisha sai ya tabbatar mana ashe wannan fahimta ta farko ita ce fahimta mafi inganci. To amma ba ita kaɗai ba ce fahimta, ba shakka akwai fahimta ta biyu kamar yadda muka karanta. Me fahimta ta biyu? Waɗanda suke ganin ba za a tsaya a daidai wa ma ya alamu ta'wilahu illallah ba, za a ƙara karatun wa ma ya alamu ta'wilahu illallah warasikhuna fil ilmi, sai a tsaya a gurin warasikhuna fil ilmi. Kaga kenan ya gwada cewar da Allah da arrasikhuna sun sani. Don haka wannan wawun ɗin ya zama wawul atafi, dan adafi akai wa ma ya alamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna. Kaga wawun ɗin ya hada Allah da arrasikhuna, saboda haka ya zama wawul atafi. To jama'a da yawa ke da wannan fahimta, kuma kar ka ɗauka ƙananan mutane ne. Kamar misali akwai al'imamu Mujahid, Allah ya masa rahama, wanda yana daga cikin manyan tabi'ai, domin akwai hadisinsa wanda yake cewa da ya karanta ayan nan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, sai ce warasikhuna fil ilmi, sai Mujahid ya ce warasikhuna fil ilmi ya'lamuna ta'wilahu. Allah ya samu gane. Ya ce masu zurfin ilimi su ma sun san gefen almutashabihu. Kaga ya gwada cewar da Allah da masu zurfin ilimi sun san wannan gefen wanda yake da rikitarwa. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Mujahid. Wa yaquluna, suna cewa amanna bihi, mun gaskanta. To abin mamaki shine al-Imam Nawawi shi yana da wannan fahimta. Al-Imam Nawawi yana da wannan fahimta cewa akwai waɗanda ke sanin almutashabihatu. Shi Alqur'ani bai nuna cewar ba a sani ba. Zaka gani a Sharhu Sahihi Muslim, wannan hadisi da muke magana a kai na Aisha, Allah ya kara mata yarda, inda yake sharhi, yana juz'i na 16, shafin 164. Al-Imam Nawawi ya ce ikhtalafa ulama'u, malamai sun samu saɓanin fahimta, fi rasikhina fil ilmi, game da cewar masu zurfin ilimi, hal ya alamuna ta'wilan mutashabihi, shin suna iya sanin tawili, fassaran gefen Alkur'ani wanda aka ce yana da rikitarwa, ko ba sa iya sani? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله، والصلاة والسلام على رسول الله. Alhamdulillah. Al-imam an-Nawawi a sharhu sahihi Muslim ya ce waqtalafa al-ulama fi ar-rasikhina fil ilmi. An samu sabanin fahimta inda Allah maɗaukaki yake cewa masu zurfin ilimi. Shin wannan kalmar da Allah ya faɗa a aya ta 7 ta suratu Ali Imran yana nufin hal ya'lamuna ta'wilal mutashabih? Ana samun masu zurfin ilimi waɗanda suke iya sanin ma'anar gefen Alkur'ani wanda yake da rikitarwa. Wa takunu alwawu fi rasikhina atifa amla, wawun ɗin nan yana zama na adafi ne ko kuwa a'a? Wa yakunu alwaqfu ala wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ina ne ya kamata a tsaye da karatu idan mutum yana karanta wannan aya? Idan ya taho wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, a daidai nan ne zai tsaya, ko sai ya je gaba wa yaqulu wa rasikhuna fil ilmi, nan ne zai tsaya? Sai ce to ba shakka an samu saɓani. Sai yake cewa wa kullu wahidin min alqawlaini muhtamal, kowace fahimta tana iya zama daidai saboda yanayin karatun. Shi al-Imam Nawawi sai ya ce wal asahu al-awwal, amma shi yana ganin fahimta mafi inganci ita ce fahimtar da take nuna cewa ar-rasikhuna ya'lamunahu, da Allah da masu zurfin ilimi sun san ma'anar wato wannan sashi da yake da rikitarwa na cikin Alkur'ani. Li'annahu yab'udu an yukhatiba Allahu ibadahu bima la sabila li ahadin min al-khalqi ila ma'rifati. Shi yana ganin ba zai yiwu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da mutane ya saukar da Alkur'ani alhali kuma ba a san me yake cikin Alkur'anin ba. Yastahilu an yatakallama Allah ta'ala bima la yufidu. Ba zai yiwu a ce Allah ya yi magana cikin Alkur'ani magana da ba ta da fa'ida ba. Saboda haka kowane sashi na Alkur'ani idan kai baka sani ba, baya nuna cewar wani ma bai sani ba. Dan kai baka sani ba, kar ka ɗauka wani bai sani ba, saboda shi ilimin kyauta ne. Al'imam Nawawi shi yana ganin cewar akwai mutanen da Allah Maɗaukaki ya ba su fahimtar gaba ɗaya ilimin Alkur'ani. Wannan ita ce fahimtarsa. To amma kamar yadda muka faɗa, wannan fahimtar ba ita ce mafi inganci ba, kuma ba ita ce ma mafi rinjaye ba. To sai mu dawo littafin mu ci gaba da karatu. Ya kawo mana bayanin Ibnul Ambari daga cikin malaman farko. Menene Ibnul Ambari yake cewa? Zahaba jama'atun min ashabi rasulillah.
Ya ce jama'a daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tafi ala anna ta'wilal mutashabihi, suna kan fahimtar cewa fassaran gefen Alkur'ani da Allah ya ce mai rikitarwa, la ya'lamuhu illallah, babu wanda ya san shi sai Allah shi kadai. Saboda haka sai ya ƙirga, ya ce minhum, daga cikinsu akwai Ubayyu bin Ka'ab wa Abdullah bin Mas'ud wa Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu. Waɗannan kuma manyan sahabbai ne, baya ga cewar manyan sahabbai ne, masana Alkur'ani ne. Ubayyu bin Ka'ab, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas masana Alkur'ani ne. Ya zama gaba ɗayansu sun tabbatar almutashabihu na Alkur'ani babu wanda ya san ma'anarsa sai Allah. Sai ce fafi qira'atu Abdullah, kamar yadda na faɗa kenan, wanda ya zo a riwayar al-Imam al-Hakim, hadisin yana al-Mustadrak, ya ce Abdullah bin Abbas da ya tashi karatu ya ce inna ta'wilahu illa indallahi warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Kaga ya ce in ta'awiluhu illa indallahi, in ta'awiluhu illa indallahi, wato babu wanda ya san ta'awili, babu wanda ya san fassaran wannan gefe sai Allah. To kaga an hatta ta qira'arsa aka samu wannan. Sai ya ce wa fi qira'ati Ubay. To idan aka dawo karatun Ubay bin Ka'ab kuma yanda ya karanta wannan aya, wa yaqulu ar-rasikhuna fil ilmi, kaga bai ce warasikhuna ba sai da aka samu wa yaqulu, kamar yadda ya zo ta qira'an Abdullah bin Mas'ud shi ma, wanda duk mun karanta a baya. Wa kana Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas ya kasance radiyallahu anhu ya qara'u, shi kuma yana karanta wannan aya, wa yaqulu ar-rasikhuna fil ilmi, masu zurfin ilimi suna cewa. To kaga ya ba da hujja ta gefen salaf don ya tabbatar maka wannan ita ce fahimta mafi inganci, tunda ya ƙirga mana sahabban Annabi Muhammad waɗanda suke da wannan fahimtar cewa akwai sashin Alkur'ani wanda babu wanda ya san shi sai Allah, shi ne ake nufi da almutashabihu. To zai baka hujja kuma ta gefen larabci, shi kansa ma tsarin Alkur'ani tunda Allah ya saukar da shi da larabci ne. Ya ce wa ƙala jama'atun min ahli luga, akwai jama'a da yawa daga cikin masana harshen larabci waɗanda suka tabbatar da fassarar wannan aya a tsarin ma larabcin. Sai ya ba da misali ya ce minhum Sa'alab, daga cikinsu akwai Sa'alab wanda imamun nahawi, masanin nahawi ne, asalin sunansa Ahmad bin Yahaya ash-Shaibani, Ahmad bin Yahaya ash-Shaibani, wanda al-imamu Sa'alab da kake ji a tarihin da aka yi na malaman farko yana daga cikin mutanen da suka shahara da ƙarfin ƙwaƙwalwa, wanda abin da duk ya shiga ƙwaƙwalwarsa baya fita, saboda ka baya buƙatar riƙon littafi, duk abin da ya shiga ƙwaƙwalwarsa ya zauna kenan. To kuma Allah ya masa ilimi na ikhtilafin nahawiyyin, ta inda malaman nahawu na farko suka samu saɓani game da abin da ya shafi luga, yana da ilimi a kai. Kuma baya ga haka yana da sanin Alkur'ani, saboda haka yana ma da littafin Kitabul Qira'at. Al-Imam Sa'alab yana Kitabu Ma'anil Qur'an, Kitabu Ma'anil Qur'an na al-Imam Sa'alab, wanda kuma ana samun sa, ya rasu a hijira ta 291, tsakaninsa da manzon Allah shekara 280 ne kuro. Kaga kenan da ɗaɗɗan malami ne. To shi wannan malamin shi yasa mai littafin ne ya kawo mana hujja da shi, ba ma wai a baka hujja da wani malamin larabci a zamanin yau ba, ko a zamaninsa, sai ɗauko fitattun malamai wanda ba a yi kamar su ba a sanin larabci. Yana son waɗannan malamai su yi mana bayani larabcin da ya zo a wannan aya ta 7 ta Suratu Ali Imran, ya tsarin ina ne ya kamata a tsaya. Mu ci gaba. Sai Imamu Sa'alab ya ce alwaqfu, inda ya kamata ka tsaya idan kana karanta wannan aya, Ala qawlihi shine idan ka zo wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ka tsaya gurin. A tsarin larabci ma kar ka haɗa gaba da nan, wannan gurin tsayuwa ne. Kuma in ka dubi tafsirin al-Imam Sa'adi, haka shi ma ya faɗa, yana juz'i na farko shafin 209, ya ce ta'ayyana al-wuquf, tsayuwarka a nan dole ne idan ka ɗauko karatun wannan aya, wa ma ya alamu ta'awilahu illa Allah, dole ka tsaya. Me yasa? Haisu huwa ta'ala almutafarridu bit ta'wil bi hadha ma'ana. In ka tsaya a gurin, kana nuna cewar banda Allah babu wanda ya san ma'anar alqur'ani cikakke, babu wanda ya san ma'anar alqur'ani cikakke. To bayan ya ba da misali da shifa, sai ya kawo wani malamin kuma ya ce wa ƙala alfarra'u, haka ne ko? Alfarra'u asali sunansa Yahaya bin Ziyadin al-Asdi, shi ma malamin masanin harshen larabci ne, kuma ya yi zamaninsa kafin ma Sa'alab ɗin da aka fara ambata, saboda shi yana tare da al'imamul Kisa'i, wanda shi kansa al'imamu Sa'alab yake jinjina ma al'imamul Farra'u, yana cewa laulal Farra'u lama kanat Arabiya, in ba don wannan malamin ba da larabci gaba ɗaya ya rushe. Wannan malamin da ake kira al-imamul Farra'u, in ba domin shi ba da larabci gaba ɗaya ya rushe. Sai ce li'annahu khallasaha, saboda shi ya kuɓutar da larabci, duk wata mushkila da ta shafi tsari na nahawu da kuma tsarin larabci, wannan malamin shi ya samar da ka'idarta. Allah ya musu rahama. Ya rasu a hijira ta 207, kaga shekararsa 1239 rabuwansa da duniya. Ba shi kadai ba, sai sake kawo wani malami kuma, Abu Ubaidin. Shi Abu Ubaidin ya fi su ma shahara saboda ta gefen shari'a, ilimin da ya yi hidima ga addinin Allah, ya yi hidima ta gefen shari'a, ta gefen Alƙur'ani. Saboda haka za ka ji ana yawan ambatonsa. Shi asalin sunansa Alƙasim bin Sallam, wanda yana da littafai da ya rubuta kamar Kitabul Amwal, wanda duniya karkab babu wanda ya fara rubuta wannan littafin in ba shi ba. Kitabul Amwal, in ka duba za ka ga tsarin da ya rubuta wannan littafin, wanda daulolin musulunci sun yi amfani da shi, wanda shi yake nuna maka tsarin yanda ake gudanar da dukiya a musulunci gaba ɗaya. Babu wanda ya fara rubuta littafi in ba Alkasim bin Sallam ba. Sannan akwai Kitabul Garib wanda ya yi game da fassara kalmomin Alkur'ani, shi ma kuma yana da Kitabu Fada'il Qur'an. To waɗannan masana waɗanda ya ƙirga mana, Sa'alab, Alfarra'u, sannan kuma ga Abu Ubaidin. Me suka ce? Ya ce ƙala Alfarra'u wa Abu Ubaidin, ko da Alfarra'u da Abu Ubaidin suna cewa warrasikhuna ɗinnan musta'anafuna, da aka kawo wawun warrasikhuna, wato musta'anafuna ana nufin farkon magana ne, kaga yana nufin lil isti'nafi ne. Wallahu huwal munfaridu, Allah shine makaɗaici bi ilmi ta'wili, ta wajen sanin fassaran Alqur'ani. Saboda haka babu wanda yake da cikakken sanin Alqur'ani in banda Allah. Duk mutumin da ya ce maka yana da ilimi cikakke game da Alqur'ani, wallahi ƙarya yake, bai isa ba. Babu wanda ya san Alqur'ani sai Allah. Abinda wannan aya ta tabbatar mana kenan. To shine sai ya kawo mana hujja kuma da hadisin manzon Allah, ya ce wa ƙala, haka ne, wa fi riwayat Ibn Abbas, a riwayar Abdullahi ibn Abbas, wato an samu hadisin Abdullahi ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi yake cewa unzila alqur'anu ala arba'ati ahrufin, an saukar da alqur'ani akan harufa guda huɗu. Da wannan riwayar da ya kawo bata inganta ba. Sun makala sai ya ce wa mutashabihuhu la ya'lamuhu illa Allah. Wato kamar yana nuna cewar Abdullahi bin Abbas ya kasa mana alƙur'anin kashi biyu bisa ga hadisin manzon Allah. Annabi ya fassara gefen da Ake kiransa al-muhkam. Gefensa da ake kira al-muhkam shine wanda Allah ya saukar da shi akan wannan tsari. Shine wanda Allah ya saukar da shi akan wannan tsari akan harufa guda huɗu. Amma gefen al-mutashabihu fa la ya'lamuhu illa Allah. Wannan hadisin bai inganta ba, babu shakka. Kuma akwai wata riwayar ma da aka samu ta Jundub, Samura bin Jundub, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa unzila alqur'anu ala salasati ahrufin, an saukar da alqur'ani akan harufa uku. Kaga wannan hadisi ya ce harufa huɗu. Hadisin yana al-musnad da kuma al-mu'jam al-kabir, isnaduhu da'if. Akwai kuma hadisin Sayyidina Ali, unzila alqur'anu ala asharati ahrufin, an saukar da alqur'ani akan harufa guda 10, wa huwa da'ifun aidan. Zaka gan shi a da'iful jami'i sagir, hadisi na 339. To abin da ya inganta shine an samu hadisi daga sahabban Annabi Muhammad sun kai mutum takwas waɗanda suka tabbatar da wannan riwaya. Misali, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda ya inganta ba, wanda ya kawo a nan bai inganta ba. Hadisin Ubaidullah bin Abdullahi bin Abbas wanda ya rawaito daga baban shi, shine Abdullahi bin Abbas yake gaya musu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a qara'ani Jibrilu ala harfin, mala'ika Jibrilu da ya taho ya karantar da ni alqur'ani sai ya zama ya karantar da ni akan harafi ɗaya. Faraja'tuhu, sai na bita, falam azal astaziduhu, ban gushe ba ina neman ya ƙara min, ina ta neman mala'ika Jibril ya ƙara min, wa yaziduni, kuma yana ƙara min harufa ɗin, hatta intaha ila sab'ati harufin, har sai da muka kai ga harufa guda bakwai ta wajen karatun alƙur'ani. To kaga kenan wannan ita ce riwaya mafi inganci, hadisin Abdullahi bin Abbas wanda ya inganta. Wannan riwayar da na karanta, kamar yadda manzon Allah yake cewa mala'ika Jibril ya karantar da shi alƙur'ani akan haruffa guda bakwai, yana Sahihul Bukhari, yana Kitabu Bad'il Khalqi, hadisi na 347, kuma yana Sahihu Muslim, babu bayani annal qur'ana ala sab'ati ahrufin. Shi yasa al-Imam Muslim ya babi akai, shin alqur'ani Allah ya saukar da shi akan harafi nawa? Abin da ya inganta shine Allah ya saukar da alqur'ani akan harufa guda bakwai, wa bayanu ma'anahu, wanda zaka gani a Sahihu Muslim hadisi na 819. To daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisin Abdullah bin Abbas shine akwai Ibn Shihab. Ibn Shihab shine al-Imam Zuhri. Lokacin da ya karanta wannan hadisi wanda ɗan Abdullahi bin Abbas ya ruwaito daga baban, sai shi al-Imam Zuhri ya ce balagani anna tilka sab'ata al-ahrufi, waɗannan harufa guda bakwai da aka ce an saukar da alƙur'ani a kansu, menene ake nufi? Idan aka ce an saukar da alƙur'ani akan harufa guda bakwai, me ake nufi? Sai ya ce to inna ma hiya fil amri alladhi yakunu wahidan la taqtalifu fi halalin wala fi haramin. Abin da ya shafi hukuncin Allah shine wanda Annabi yake bayani akai. Wannan riwayar ita ce ingantacciya. Saboda haka idan aka ce Allah ya saukar da alkur'ani akan harafi nawa, sai ka ce harafi guda bakwai. Na biyu, Huzaifatu bin al-Yaman shi ma ya ruwaito hadisi. Na uku, Sayyiduna Umar bin al-Khattabi, shugaban muminai, shi ma ya ruwaito hadisi cewa haruffa guda bakwai ne Allah ya saukar da alkur'ani a kansu. Hadisin Sayyiduna Umar yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2249. Na huɗu, Mu'azu bin Jabalin, shi ma sahabin manzon Allah ne, ya ruwaito cewa Allah ya saukar da alkur'ani akan harufa guda bakwai. Hadisin Mu'azu bin Jabal yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1496. Na biyar, Abu Huraira, shi ma ya ruwaito cewa Allah ya saukar da alkur'ani ne akan harufa guda bakwai. Hadisinsa yana Sahihu Ibn Hibban. Na shida, Ubayyu bin Ka'abin, shi ma ya ruwaito cewa Allah ya saukar da alkur'ani akan harufa guda bakwai. Hadisin Ubayyu yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2944. Na bakwai, Abu Juhaimin Al-Ansari. Na takwas, Shi ita ce riwayar da ta inganta daga Abdullahi bin Abbas bin Mas'ud. Kaga waɗannan sahabban manzon Allah mutum takwas gaba ɗaya sun tabbatar da Allah ya saukar da Alkur'ani akan harufa guda bakwai. Don haka wannan hadisin da ya kawo a littafin nan, kar ma ka yi la'akari da shi. Wannan riwayar da aka kawo ta Abdullahi bin Abbas, riwayar ce ma da bata inganta ba. Shi yasa na karanta asali hadisin Abdullahi bin Abbas game da yawan harafin da Allah ya saukar da Alkur'ani a kai guda bakwai ne, wanda hadisin muttafaqun alai. Amma wannan riwaya da ya kawo cewa an saukar da Alkur'ani akan harufa guda huɗu, riwaya ce da bata inganta ba. Kamar misali hadisin Abdullahi bin Mas'ud, hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda shi ma ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 587. Abdullahi bin Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana kitabul awwalu, littafai da Allah yake saukarwa a zamanin farko, min babin wahidin, a salo ɗaya Allah yake saukar da shi. Kuma gaskiya ne. Yanzu misali inda za ka ɗauki Bible ka dubi gefen da suke cewa Zabura ne, za ka ga yanda tsarin yake kamar waƙa ce kawai. Shi yasa karatu Zabura ta Annabi Dawud ya zamanto kamar baitoci ne, kamar dai a ce ma an jera littafin baitoci na waƙa. To idan ka dubi kuma yanda Allah ya saukar da Alkur'ani, sai ka ga ba haka ba ne. Shi ne Abdullahi bin Mas'ud yake cewa Annabi ya ce a zamanin farko idan Allah zai ba da littafi ga Annabi, yana ba da littafin akan tsari ɗaya tak shi kaɗai. Kamar misali za a ba shi littafi, littafin nan na zikiri ne, saboda haka sai ta zikiri, amma ba hukunci a ciki. Fa nazala alquran, amma da Alqur'ani ya tashi saukowa fa, sai sauko ala sab'ati abwabin. Kaga ashe abwabin shine ahrufin. Da aka ce an saukar da Alqur'ani akan harafi, ana nufin akan babuka, akan salo, salo har guda bakwai, shi ake nufi da harafi. Sai ce ala sab'i ahrufin sab'ati abwabin. Idan aka ce harufa guda bakwai, ana nufin babi babi guda bakwai. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya fassara mana, sai ya ce kaga akwai zajirun. In kana duba Alkur'ani zaka ga akwai tsawatarwa. Wa amrun, zaka ga akwai umarni, ku yi kaza ku bar kaza. Wa halalun, zaka ga halal. Wa haramun, zaka ga bayanin haram. Sai ya ce wa muhkamun, zaka ga gefen da an fahimci ma'anarsa. Wa mutashabihun, zaka ga gefen da ba a fahimce shi ba. Wa amsalun, Qur'ani ya zo da misalai, zaka ga Allah yana buga misalai a cikin Alqur'ani. Saboda haka sai manzon Allah da kansa, kaga Annabi ne ya fassara mana me ake nufi da harufa. Sai manzon Allah ya ce fa ahillu halalahu. Saboda haka in kuna karanta Alqur'ani, idan aka ce kaza halal ne, ku yi ƙoƙarin halatta wannan halal ɗin. Wa harrimu haramahu, ku yi ƙoƙarin haramta abin da Allah ya haramta. Waf'alu ma umirtum, ku yi aiki da umarnin da aka yi muku. Wantahu amma nuhitum anhu, ku hannu ga abin da Allah ya hana ku aikatawa. Wa'tabiru bi amsalihi, duk inda Allah ya kawo misalai ku sa lura a gurin. Wa'malu bi muhkamihi, ku yi aiki da hukuncin da ya bayyana a cikin Alkur'ani. Wa aminu bi mutashabihihi, sai manzon Allah ya ce gefen Alkur'ani da ya rikitar muku, ku gaskanta daga Allah ne. Sai manzon Allah ya ce wa qulu amanna bihi kullum min indi rabbina, sai ku riƙa cewa mun yi imani da Alkur'ani, duka Alkur'ani daga wurin Allah maɗaukaki mahaliccinmu suka zo. Kaga kenan wannan shi ya nuna cewar Annabi da kansa ya tabbatar mana cewar a cikin Alkur'ani akwai inda ɗan adam ba zai iya gane ma'anarsa ba, saboda Allah shi ya barwa kansa sanin wannan gefen. Sai mu ci gaba. Ya ce ƙala ahalut tafsiri, haka ne ko? To kaga nan malamin nan yana da adalci. Da farko dai ya kawo mana hujjoji ta fahimtar sahabban Annabi Muhammad.
Ya kawo mana dalilai ta fahimtar masana harshen Larabci, to sai kuma ya kawo mana dalilai ta gefen masana tafsirin Alƙur'ani. Shi yasa ya ce ƙala ahlut tafsir, malaman tafsiri suka ce ma'ana amanna bihi, abin da ake nufi da cewar mun yi imani da shi, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wannan aya, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, ma'anar tasaddaqana bihi, mun gaskanta, wa lam yaqul alimnahu, kaga ba a ce mun sani ba. Wannan shine yake nuna maka cewar wawun ɗin nan ba na adafi ba ne, wawul isti'nafi ne. Domin inda a ce wawun na adafi ne, tunda an ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, inda a ce da Allah da arrasikhuna sun sani, ai kaga za a ce yaquluna alimnahu, za su ce mun sani a maimakon su ce amanna, mun gaskanta. Allah ya sa mun gane. Inda sun sani kamar yadda Allah ya sani, ai da Allah bai ce yaquluna amanna bihi ba, da za su ce alimnahu. Ya ce ƙalu, malaman tafsiri suka ce wali annahu idza kanatil wawu atifa, domin idan aka ɗauki wannan wawun ɗin a matsayin mai adafi fil musharaka fil ilmi, kaga kenan an samu tarayyar ilimi a tsakanin mutane da Allah. Ihtajal kalamu ila idmar, ya ce to wannan magana tana buƙatar a samu ɓoye kalmar suna, wanda shi ake nufi da al-idmar. Wal idmaru tarku haƙiƙa, wanda kuma asali al-idmar da Larabci shine ka bar haƙiƙa ka yi amfani da lamiri, maimakon ka yi amfani da kalma ta suna kai tsaye, sai zama ka yi amfani da lamiri. Ƙalu suka ce wala yajuzu an yanfi Allahu shay'an anil khalqi, ba zai yiwu Allah ya kore wani abu ga halittu, yusbituhu wa li nafsihi, ya tabbatar makansa wannan abin, fa yakunu lahu fi zalika sharikun, domin idan Allah ya kawar da abu sai ya tabbatar da shi da halittu, kaga kenan an samu musharaka, ba zai yiwu Allah ya zamanto yana da sharikun ba. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, kaga wannan ya kawar da a samu shirka. Amma idan ka hada da warasikhuna fil ilmi, kaga an samu shirka. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm, kaga an samu shirka. Ba zai yiwu Allah subhanahu wa ta'ala ya samu sharikun ba. Ala tara, ya ce ai ba nan ba, ba ka ganin wasu ayoyi da suka zo a cikin Alkur'ani? Duk inda Allah ya kore abu baya tabbatar da wannan abin sai makansa shi kadai. Idan Allah ya kore to shi kadai zai tabbatar makansa. Saboda haka idan aka ce la ilaha illallah, ba za ka ji Allah ya ce wa kaza ba, a'a. Idan dai ya kore wani abu to baya tabbatar da wani abu sai shi kadai. Saboda haka sai ba da misali da aya ta 65 ta suratul Namli. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Kace duk waɗanda suke sammai da ƙasa babu wanda ya san gaibu sai Allah. To kaga ya ƙara da wani? Ba zai yiwu ba. Idan aka ce sai Allah, magana ta ƙare. Tsarin Alƙur'ani kenan. Allah ba zai kore sharikun sannan kuma a ƙarshe ya tabbatar da shi ba, zai taɓa yiwa ba. So idan aka ce wa ma ya alamu ta'awilahu illa Allah, sai a ce kuma warrasikuna, ai ya zama kamar Allah ya kore abu ya sake tabbatar da shi. Saboda haka yasa in ka dubi yadda Allah ya kawo a nan, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. In ka dubi suratul A'raf aya ta 187, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, qul, ka gaya musu, innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa. Babu wanda yake kuranya sanin lokacin ƙarshen duniya sai Allah. Shin Allah ya ƙara da wani abu? Babu. In aka ce sai Allah, to babu kuma wani abin da Ake karawa a gaba, saboda in ka ƙara a gaba ya zama kenan ka samar ma Allah sharikun. To shine sai ya ce wa qala qaumun, amma fa an samu wasu mutane wanda na riga na faɗa, kamar akwai al-Imam Mujahid. Al-Imam Mujahid yana cikin waɗanda ke ganin warasikhuna fil ilmi ɗin nan suna tarayya da Allah subhanahu wata'ala fi ilmin mutashabihat. Shi yasa ya ce an samu wata jama'a, haka ne? A yana korewa ne har yanzu, har yanzu korewa yake. Law kana rasikhuna ya'lamuna ta'wilahu, da dai masu zurfin ilimi suna iya sanin fassaran almutashabihat, lam yakun fil qur'ani mutashabih, kenan ma alqur'ani babu ma abu mai rikitarwa kenan, in dai aka ce akwai wanda ke iya sani. Saboda haka kenan alqur'ani gaba ɗaya ya zama mai muhkam, wa kana jami'uhu muhkama, gaba ɗaya alqur'ani ya zama kenan wanda an san shi. Sai ya ce wa qad akhbara Allah ta'ala, alhali kuma shi abin da Allah ya ba da labari anna wannan aya ta 7 ta suratu Ali Imran, abin da Allah ya tabbatar mana fihi muhkaman, cikin alqur'ani akwai sashin da an hukunta ma'anarsa an sani, wa fihi mutashabihan, sannan a cikin alqur'ani akwai kuma sashi mai rikitarwa. Li'annahu law humila ala al-atafi, idan muka ɗauke shi akan wawul atafi, iktaba idafata hadha al-qawli, kenan za a danganta wannan kalma ila Allah ta'ala, zuwa ga Allah maɗaukaki. Shine sai ya ce abin da ake nufi amanna bihi zai koma har ga Allah. Saboda idan ka ce adafi ne ba farkon magana ba ne, to kalmar da ta zo a gaba tana shafar duk abin da ya wuce a baya. Allah ya samu gane. Kamar misali Allah ya ce warasikhuna fil ilmi, yana magana game da wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Dole ka tsaya, in ka tsaya a gurin sai ka ɗauki daga nan sabuwar magana ce. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, masu zurfin ilimi suna cewa mun gaskanta alqur'ani. Amma idan ka ɗauki wawun ɗin nan a matsayin adafi, kenan maganar baya da ta gaba an haɗa su. Wato wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allahu warasikhuna fil ilmi, kaga kenan babu wanda ya san ma'anar sai Allah da masu zurfin ilimi. To can gaba ma zai shafi Allah da masu zurfin ilimi, saboda adafi ne. Kaga kenan duk abin da ya zo a gaban wawul atafi yana shafan bayan. Saboda haka can gaba mai suke cewa amanna bihi, kana cewa har da Allah shi ma, har ma Allah shi ma yana cewa amanna bihi. Kaga ya zama taɓargaza. Yaya za a danganta wannan kalma ga Allah? Shine sai ce wala yajuzu idafatu hazal qawli ila Allah ta'ala, ba daidai ba ne a jingina wannan maganar ga Allah subhanahu wa ta'ala. Zai ce fa idza qila, to a nan a ƙarshe mun yi so ƙarshen babin, sai ce inda wani zai yi tambaya, idza kana kazalika, tunda haka ne, don fahimtar da muka tabbatar a wannan karatun shine alƙur'ani, abin da Allah ya gaya mana, alƙur'ani iliminsa kashi biyu ne, kashi guda an sani, kashi guda yana da rikitarwa, babu wanda ya san wannan kashi sai Allah. Wannan ita ce fahimta mafi inganci wanda ta samu hadisai daga manzon Allah. Mun karanta hadisin Aisha, mun karanta hadisin Abdullahi bin Mas'ud, wanda duka sun tabbatar manzon Allah da kansa ya yi magana game da ita wannan aya ta 7 ta suratu Ali Imran da kuma ilimin Alƙur'ani wanda Allah ya saukar mishi. To ya nuna cewar akwai sashin Alƙur'ani da ba a san ma'anar shi ba, wajibi ne musulmi ya gaskanta wannan, wajibi ne, Allah ya samu iya. Sai ce to idan kana kazalika, tunda haka ne, la ya'lamu ta'wilahu wala ya'lamu wala yu'lamu ta'wiluhu, ba a iya sanin wannan sashin, babu wanda zai iya sanin fassaran wannan sashi. Famal fa'idatu fi, to me yasa, me fa'idar kawo shi, me fa'idar kawo shi ma a cikin Alqur'ani? Dan akwai wanda zai wannan tambaya, wanda yana daga cikin bayanin al-Imam an-Nawawi.
Wani zai ce a'a, tunda Alqur'ani akwai gefen da ba a san ma'anar shi ba, me yasa ma aka sa shi a cikin Alqur'ani alhali kuma ba za a iya sanin ma'anar shi ba? Shine sai ya ce to kila ga amsa. Alfa'idatu fihi, dalilin da yasa Allah ya kawo wasu sassa a cikin Alqur'ani wanda dan adam ba zai iya sanin ma'anarsu ba, ikhtibarul ibadi, saboda ya jaraba bayinsa. Li yu'mina bihil mu'min, idan mumini ya gaskanta, fa yas'ada, ya tsira, wa yakfura bihil kafir, shi kuma kafiri ya ƙaryata, fa yashqa, ya tabi. Ai in ka lura rayuwar ma gaba ɗaya jarabawa ce. Saboda haka shi kansa Alƙur'ani da Allah ya saukar mana sai ya sa jarabawa a ciki. Za mu gaskanta ko za mu ƙaryata? Li'anna sabilal mu'min, domin asali tafarkin mumini shine idza qara'a fi hadha shay'an, idan ya karanta wani abu da ya shafi Alqur'ani, an yusaddiqa rabbahu, ya gaskanta Allah. Kai musulmi, abin da ake so da kai, duk sa'ilin da karanta wani abu ka gaskanta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala ya'taridu fihi bi su'alin, kar ka kawo cikas da wata tambaya, kar ka bijiro da wata tambaya don me aka ce kaza, wa inkarin, koko ka yadda ka ce za ka musanta. Idan ka kawo inkari, fa yu'zamu sawabuhu, idan ya ce idan ka gaskanta ladanka sai ya zo da yawa. Saboda ka yasa idan makaratu kake hamim, kar ka zauna tunanin menene hamim, ya zan yi nemi fassaransa. Duk sa'ilin da kake ƙoƙarin neman fassaran abin da Allah ya faɗa, ibtiga alfitna, fitina kake nema kuma halaka za ta kai ka, don ba za ka taɓa samun wanda zai baka amsa ba. Saboda ka gaskanta, ka yarda daga Allah ne, sai Allah ya baka lada. Ya ce ƙala Ibn Mas'udin radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa ma amana mu'minun, babu wani mumini da ya imani afdala min imanin bigaibin. Wato duk imanin da za ka yi, babu imanin da ya fi tasiri kamar ka gaskanta ilimin gaibi. Menene gaibi? Shine abin da baka san shi ba. Kuma in ka dubi Alkur'ani yadda Allah ya ɗauko ainihin ma Suratul Baqara da yake yabon mutanen ƙwarai, shi yasa Abdullahi bin Mas'ud sai ya karanta wannan aya, allazina yu'minuna bil ghaibi. Kaji abin da Allah ya faɗa a Suratul Baqara aya ta 3, nuna cewa zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu kiyaye Allah. Suwaye? Allazina yu'minuna bil ghaibi. Kalman farko na yabo a duniya wanda Allah ya yi a cikin Alkur'ani ga wanda ya yadda da gaibu ne, bai ga abun ba amma ya gaskanta. Saboda haka Alkur'ani da aka kawo maka wani sashinsa baka san ma'anar shi ba, amma ka gaskanta, sai ya zamanto Allah yana yabon ka. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud yake cewa babu wani mumini da zai yi imani, imanin da ya wuce ya gaskanta al'amarin gaibu. Saboda gaskanta gaibu yana daga cikin mafi darajan imani ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya kira masu wannan da cewar shiryayyu ne, kuma ya yaba musu a farkon Suratul Baqara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.